A yau bidiyon mu zai mai da hankali ne akan kalma ɗaya tak, wanda shine wannan deceive. Deceive yana nufin yaudara da Hausa. So duk inda ka ga wannan deceive, yakan zama yaudara. So yakan canja different a wani guri daban-daban. Amma duk inda ka ga wannan kalmar kawai deceive, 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 yana nufin yaudara. So misali, ga yadda za ka yi amfani da shi. She deceived me. She deceived me, wato ta yaudare ni. Ta yaudare ni shine fasaran wannan she deceived me. So akwai kwan ɗayan kuma, deceiver. Deceiver, deceiver yana nufin mayaudari, namiji kenan. So deceiver yana nufin mayaudari, wato ainihin mayaudari shine deceiver. So ga example: the stranger was a deceiver. The stranger was a stranger, a deceiver. Baƙon ya kasance mayaudari ne. Baƙon ya kasance mayaudari ne. To wannan shine yadda za ka yi amfani da wannan kalma. Da fatan kun ɗauki wannan kalma, kuma duk inda ku gani za ku yi amfani da shi. Wannan shine abin da za mu koya. Kada ku manta ku yi follow namu, ku yi like, kar ku manta ku share na bidiyon nan. Ni naku Idris.